Ka sa sai su cire a ciki. To shi wannan menene hukuncin shi a musulunce?
To ai shi in ka lura ba kuɗi ba ne, ba kuɗi ba ne. MTN kana son ₦1,000, sai suka baka kati na daidan ₦900, amma idan ka tashi biyan su zaka biya su ₦1,000. Wannan ba haramun ba ne, domin da ba za ka biya su nan take ba, sai suka ce to na 900 za su siyar maka a 1,000, ka yadda? Sai ka ce ka yadda, sai suka siyar maka na 900, don abin da suka siyar maka airtime ne, ba cash ba ne, ba kuɗi ba ne, shi kan shi ƙima ce. To da ba ka da kuɗi hannu, sai suka ce to ƙiman nan na ₦1,000, na ₦1,000, na ₦900 shi za su siyar maka a ₦1,000, tunda ba yanzu za ka biya mu ba. Sai ka ce eh ka yarda, sai suka siyar maka. Saboda haka ba su da laifi in ka zo biya ka biya su 1,000. Kwatankwacin wannan, ina yawan ba da wannan misalin, mutane suna kamanta shi da bai atani fi bai atin, amma kuskure ne, ba bai atani fi bai atin ba ne. Ka zo sayan wannan ruwan, kuɗin wannan ruwan ₦100 ne, amma kai baka da kuɗi, sai gobe za ka kawo, sai aka ce sai dai in za ka siya 200. Ta ce maka in yanzu za ka biya ₦100, in sai gobe kuma za ka biya kuɗin ₦200. Sai ka ce na yarda a bani akan sai gobe zan biya ₦200, ba bai atani fi bai atin ba.